Masana harkokin lafiya sun bayyana cewa shaye-shaye ne babbar matsalar da ke haddasa aikata dukkanin wasu miyagun ayyuka da suke faruwa a wannan lokaci. Coordinator kula da cutar kansa a ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, Dr. Bashir Yunusa Yusuf ne ya bayyana hakan. A cewarsa, shaye-shayen da wasu matasa ke yi a wannan lokaci shine ke haddasa yawan kisan kai da ake samu da harkar ta'addanci da kuma matakan halaka kai da wasu ke yi sakamakon kuncin rayuwa.
Na'am, so wa'annan harkar shaye-shaye da aka shiga ita ce Ummul aba'isin da yawa na matsalolin tsaro da muke da su a ƙasa, domin wani ba zai iya ɗaukan bindiga ko ya yanka wani ko ya kashe wani ba, dole sai hankalinsa ya gushe tunda akwai wani insaniya ta ɗan adam. So shaye-shaye duk su suke jawowa. Wasu akwai abin da ake kira suicidal thoughts, wasu kawai ma su ji kawai bari su yi hanging kansu ko rayuwa ta yi ƙunci saboda maybe ba aikin yi, ba abinci, ba abubuwan buƙatu na rayuwa, ga peer pressure, ga kuma abubuwan suna nan a muhalli. Duk da NDLEA da gwamnatoci suna ƙoƙari tun da yaƙi ne, to waɗannan abubuwan duka suna haifarwa. Kuma wanda misali zai zama injiniya ko ɗan jarida ko malamin makaranta, idan ya fara shaye-shaye ka ga shi an yi asarar shi, al'umma sun yi asara, ƙasa sun yi asara. So waɗannan duk suna ɗaya daga ciki. Kuma duka waɗannan shaye-shayen za ka ga sun jefa mutum ya shiga ko depression ko anxiety, ko kuma ya je ya ɗauko wasu cututtuka kamar irin su ƙanjamau ko kuma ciwon hanta, ta yadda zai iya zama allura yake ko kuma yana mu'amala da mata ko kuma maza da yawa barkatai. So duka waɗannan abubuwan suna da illoli ga ɗaiɗaiku ga kuma al'umma.